Khawfun tabi'i, kamar yadda na ce akwai na al'ada, akwai kuma wanda ya wuce al'ada, shine khawfun tabi'iyun mufrid, wanda mutum zai zama yana jin tsoro ko babu abin tsoron. Wannan abin zargi ne akan ɗan adam. Mutumin da yana cikin tafiya kawai a mota, daga ya ga wani yana kallo sai ce kai, ko daga wani ya ɗaga waya sai ce ko dai za a yi waya da 'yan fashi ne. Akwai mutane masu irin wannan rashin nutsuwar. Haka kawai an bashi ruwa sai riƙa ce kai, wannan ruwan karfa an sa poison a ciki. Ba zai taɓa nutsuwa da kwanciyar hankali da kowa ba. Tsoron da zai sa mutum a rayuwarsa ta ɗabi'a ya masa tasiri har ya kasa nutsuwa wajen yin abin da zai yi a rayuwa, wannan duka yana daga cikin wato khawfun tabi'i mufrid. Ba a so mutum ya zama ya kai ga irin wannan. Na fata an fahimta. Mutumin da yake jin tsoron matarsa, a ɗabi'a ya kamata miji ya ji tsoron matarsa? Bai kamata ba ɗabi'a. Allah gafarta malam, sai dai ban sani ba ko akwai wata riwayar. A ɗabi'a ka ji tsoron ɗanka, kar ka gaya mai gaskiya, kana jin tsoro kar fa ya mun kaza, wannan ai duk mutum ya fita daga ɗabi'a. Ko shugaba ya ji tsoron talakansa, don talaka ya ji tsoron shugaba, wannan bai fita daga ɗabi'a ba. Ko mai makami ya rinka jin tsoron maran makami, na fata an fahimta. Wannan tsoron mazmum ne. Daga cikin tsoro na ɗabi'a kuma wanda shi kuma ya zama laifi ne, wanda laifinsa ya kai babba na haramun da zai iya sa shirka ko kafirci, shine irin tsoron da za a yi wa Allah mutum ya yi wa wani wanda ba Allah ba. Shi ake ce alkhawfu sirri, tsoro irin na ɓoye. Yanzu aljannu a haka kawai, yanzu inda ban faɗi sunansu ba, ta yiwu ba kama tuna shi ba, amma haka sai ka ji a ranka kana jin tsoron aljani, saboda an ce aljani suna yawo a cikinmu, kuma ta yiwu yanzu ma akwai wasu a cikin nan, kuma ta yiwu a kusa da kai ma, next to your shoulder, wani aljani ne a nan. Qala ifritun min aljinni ana atika bihi, yana nan a gefen ka yana jin wa'azi, yana hararan ka, yana haka. Kawai sai ka riƙa ji kana jin tsoro, karfa akwai wani aljani a nan. Wannan tsoron Allah kaɗai ake yi masa shi. Ina fata an fahimta. Ba dalilin da zai sa ka tuna aljani kawai sai ka ji kana tuna shi. Irin wannan tsoron shine tsoron da Allah ya ce yakhshawna nasa ka khashyatillahi aw ashadda khashya. Tsoron mutum ko wani ba mutum ba, irin yadda ake jin tsoron Allah ko ma sama da haka. Don mutum tayu yana jin tsoron Allah, amma in Allah ya masa umarni zai saba. Yana jin tsoron Allah, amma in Allah ya hana zai aikata. Amma yana jin tsoron wancan ta yadda duk abin da ya sa shi kuma ba zai canza ba. Wannan shine alkhawfu sirri. Duk wanda ka sa kake jin masa irin wannan tsoron, to ka yi shirka da Allah. Wannan ɗin nan ɗan adam ne ko ba ɗan adam ba? A cikin ɗan adam ɗin wani ne ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zama shugaba a gare mu, abun bi a gare mu, ba a aiko shi don mu ji tsoronsa ba irin tsoron da za mu yi wa tsoron Allah. Idan ka ji haka kawai sai ka ji manzan Allah su salama girmamawa da ƙauna ita ce tsakaninmu da shi. In ka ji kana jin tsoronsa, to wannan shine alkhawfu sirri da yake tsoro ne na Allah. Kaga in nace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an je kololuwa, to ballanta na wani kuma. Ko wani ya samu wani shehinsa, ta yiwu gawa ne ma a cikin kabari, sai je yana jin tsoronsa idan fa ya saba masa a abu kaza, an ba shi wani wuridi an ce na shehi wani ne, idan ko kamar wannan wuridin to za ku haɗu da wane, sai rinka jin tsoron alkawarinsa da wane, ya manta da tsoron da ke tsakaninsa da Allah. Wannan shine alkhawfu sirri. Ina fata ana fahimta. Kowane ne kake masa wannan tsoro, ka haɗa shi da Allah kuma ka yi shirka, shirkul akbar.